Kotu ta fara saurari karar da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya shigar na neman hakkinsa na ɗan adam, wadda ya ce gwamnatin Kano ta take masa. Sarkin Kano na 15 ya je gaban kotun tarayya da ke zamanta a Kano, inda ya nemi a hana gwamnatin Kano da jami'an tsaro kama shi. Waɗanda ake kara sun haɗa da kwamishinan shari'a da rundunar 'yan sandan jihar Kano da kwamishinan 'yan sanda da shugaban 'yan sanda da sauransu. Lauyan wadda ake kara, Mahmud Magaji San, ya nemi kotu da soke umarnin da ta fara bayarwa na kama shi da kuma yi masa barazana, duba da cewa kotu ba ta da hurumin saurari shari'ar. Barista Magaji ya shaidawa kotu cewa mai kara ya shigar da kara kwana 5 bayan an sauke shi. Idan har haka ta tabbata, to mai kara ya shigar da kara ne lokacin da baya kan kujerar sarki, don haka bashi da kowane irin haƙƙi da zai nema. Hakan kuma ya shaidawa kotu cewa kasancewar sarki ba haƙƙinsa ba ne, dama ce. Lauyan mai kara Michael Jonathan Noma San ya bayyana wa kotu cewa tana da hurumin saurari shari'ar, duba da cewa majalisar ƙasa tana da dokan cewa gwamnatin tarayya tana da dama akan duk wani sha'ani da ya shafi jihohi. Ya kuma shaidawa kotu cewa lokacin da aka ce an cire mai kara, ba a bashi damar saurare sa ba, hakan kuma ba a bi hanyar da dace wajen sanar da shi batun cire shi ba, domin ya tsinci magana ne a kafafen sada zumunta, wadda hakan keta hakkinsa ne na matsayinsa ɗan adam. Barista Jonathan ya shaidawa kotu cewa sun janye rokonsu guda biyu da ke gaban kotu. Alkalin kotun mai shari'a Justice Simon Amobeda ya ce za a sanar da ranar da kotu za ta yanke hukunci kan wannan matsala nan gaba.